Jama'a masu kallonmu da sauraronmu bisa Nazari TV, barkanmu da yau, barkanmu da kasance a cikin sabon shiri wanda Nazari TV za ta kawo muku mai suna Gwanayenmu. Shirin Gwanayenmu shiri ne wanda zai ba ku damar sanin tarihin gwanayenmu, ɗauka daga abin da ya shahi mawaƙa, masu gabatar da filimomi da kuma masu gabatar da abin da ya shahi wasannin kwaikwayo da dai sauransu. Idan ana maganar wasan kwaikwayo, dole a kawo sunan shi saboda ya ba da gudunmawa domin fidda sunan ƙasar Nijar a fannin wasan kwaikwayo. Kuma na san za ku so ku san wane shahararre ne. Sai ku bi mu sau da ƙafa domin jin irin yadda hirarmu za ta kaya ko kuma za ta kasance tsakaninmu da shi.
Ni dai sunana Yaji, babana sunan shi Dogo. An haife ni a Maizare ta Dogon Dutse. Yanzu a lisance, donc de 1942 à maintenant, ça fait 80, shekara 81 ko da biyu haka à peu près. To, babana mata biyu gare shi. Ni dai wajen uwata mu biyar ne. A'a, a'a. Kurin dai na yi waga ta traditionnel, traditionnel waga dai ta boko quoi. An rubuta ni a 1948, 48 aka rubuta ni École publique ta Dogon Dutse. Da sa'an ita ɗaya ce lakwal can. Daga CM2 da na samu certificat kuma da shi kenan ban iya in ci gaba da karatu saboda shekaru sun yi yawa. Shi kenan da lakwal ta rabu da mu. Akwai shekarun in ka yi su shi kenan, in ka samu diplôme ko baka samu ba dai sai a sallame ka. Tunda ba ka iya ka ci gaba. To da mun ka hito ga shi kenan. Abokanmu wanda sun ka samu su entrée en sixième su suka tai collège moderne. Mu ko sai muka shiga ɗan yawace yawace nan, mu ne bariki, mu ne kanhoma, mu ne poste, mu ne douane. Haka dai muna neman ɗan ko wani ce a karanta mishi takarda ko ce a rubuta mishi, ya baka ɗan alhakinka. Ba ka yanke aka ce kaza ne. In dai mutum ya zo da ƙauyen shi ya ba da takarda ka karanta mishi, shi ne zai samu ɗan abin zai baka, ba ce mai suke ba ni kaza ba. In ka karanta, wani yana da ƙarfin shi baka dala 5, wani yana da ƙarfin ya baka dala 10. Mai ƙarfi da yawa shi ke baka dala 20. Karanta ko da karanta da rubuta duk tarif guda ne. Kamar cikin letter ke abin da an ka so aka rubuto kai, muna ƙoƙari mu faɗi abin da shi. To turancin ta zamanto gani ga ka ne. Mu ko nan mu mun ɗan iya ɗan turancin namu ya yi nasu ƙarfi, to mu maida da Hausa kuma adda wuya. In ka zo ka ce to zo zamna zan maida masa takarda. Shi sai ya faɗi, shi ka faɗi uban shi ke ce sa ina gaida shi. Mu rubuta je te salue. Uwar shi tana gaida shi, wane ne duk kowa ai ta zana mutanen gida suna gaida, suna gaida, suna gaida shi. Kowa da kowa lahiya, damuna ta sauka in lokacin damuna ne, ko kuma yanzu lokacin ɗari ne, yanzu lokacin rani ne, ko da na zo duka dai abu ana ba da labarin gida dai haka, les nouvelles comme on dit. Da lalle gwarawa ne suka zakkuwa nan suna koya, suka buɗe lakwal a nan Niger. Ka san in ka ce bagwari, ba Salma, ba mutumin da hito daga Benin ba ɗaya ne abu. Wanda dai bai jin Hausa ka shine bagwari. Amma kaga ana aiko su daga, suna zakkuwa daga Dahomey. Nan da yawa muna da su 'yan Porto Novo, 'yan Cotonou, 'yan Bohicon da 'yan Ouidah duka. Can côté ɗin Haute Volta, Burkina, su ma suna aikowa nan, mushunan suna koya su yawan gashi Kazende. Kazende Burkinabé ne ka sani. Su Kazende, kai har daga Guinée. Inspecteur kinmu ma na farin nan Niger, inspecteur kinmu na farin, premier inspecteur wanga ne, Right, kana da ana cewa École Right. Shi Guinéen ne. To akwai su da yawa, cikin Senegal sun aiko partout. Kaji. Su Adenka, su wane ne, su Jérôme, su Simon. Akwai su dai da yawa.
Ai ba turo su aka yi ba, wani bi su kamar biɗa, su su zakkuwa biɗa aiki, tunda mu nan ba mu da ne, dan ba mu da ne daga baya da ana former, ana former, aka yi former da Nigerians, Nigerians su ma suka ɗauki relève. Ai dan ba a da su ne. Kuma su suka fara contact da Turawa har suka koyi Faransai ke. Kuma sare daga can inda suka yi école normale kinsu, daga da aka cato da aka ƙare, muna da inda muka so mu aika enseignant. Suwa su dawa dawa ya so ya tai can. Dan ga ni da aka gaya min aka ce kaga shi raye cikin nan. Shi sai ce shi na son shi tai Niger. Léopold Kazende shi ma ce shi ma yana son ya ce Niger ya koya. Ka ji mafarin aka turo su ne. Ai shi Kazende na Kaya ne, Kaya nan kusa Dori. Sa'an nan Afirka ɗin duk gaba ɗai. Afirka ɗin duk gaba ɗai. Kaga sai ka ɗauki, yanzu mu ce kamar yanzu sai ka ɗauki Malien, ka ɗauke shi ya zo Niger ya yi aiki. Ka ɗauki Sénégalais ka kai shi Bangui ya yi aiki. Ka ɗauki Béninois ka kai shi Congo ya yi aiki. Duk cakuɗe take Afirka ɗin, ana cakuɗe wuri guda. Ta zama sannan take guda, Afirka take guda. Afrique occidentale. Sun rarraba, sun rarraba puisque tunda akwai Benin, akwai Togo, akwai Togo, akwai Mali, akwai Sénégal, akwai Guinée. An rarraba, mais seulement aikin ne su harshen su na suka son su watsa. Su harshen su ne, Faransai na suka son ai ko ina, don duk inda suka so sai su aika enseignant. Il y a même des Français, Faransawa ba shi ya kwata sun yi enseigner nan ma ici à Niamey. Sannan tarbiyya ba ta da problème. Yaro jin magana, sa'an nan jin magana akwai ladabi. Akwai ladabi sa'an nan ga yara. Tun da gida ko aka koyo musu ita, ladabin nan. Tunda da can gida uwa da uban suka ce, to in ka tafi banda shegantaka, banda ɓatanci kusa ga mushe. Mushe ladabi aka yi mishi. Kaga a nan ne, in ba yanzu sai an zaka haka, sai ka yi haka. In za ka gaida mushe, bonsoir monsieur, bonsoir madame. Wannan croiser les bras. In baka yi shi ba haka ka rago, ko kuma ka gamu da mushe baka gaida shi ba. Ba abin ga, donc ladabin tun daga nan ne, babu wata damuwa. Ladabi ga yara na sa'an nan. Kuma yaro in ka ce mai tsaya nan, nan zai tsaya, sai dai in ka ce mai to tashi tahi. To ita dai tarbiyya, ni fa a nau'in kayi ne na tsohon mushen lakwal. Wasu ubannai ne da su suna tsammanin kanunsu sun waye suka kawo wannan cikas. Tunda in ka, yaro sai ya gani, gani ne yake ai shi ma shi bar ni ma in yi. Tunda in ka tai, ka ga babanka wanda ya aihe ka bai yi ma mushe ladabi, kai ma sai ka ce, ai ubana ma bai gaida shi, ni ma ban gaida shi. To duk akwai wannan babu. Tun da gida kai haka ka tsara yaronka. Na ce ma ka diba fa da ka san ladabi na da, irin na da ba. Sannan kuma ba fa bugun bugu. Ko bugu da ka ji ana cewa ana ba yara kashi, an hana yanzu, an hana ba yara kashi. Ai ba kashin ne aka ba yara. Kashin da mushe ke ba yaro ba dan bai son shi ba ne. Dan shi zan wani abu ne. In ko zan wani abu, kai kuma mushen da ka koya mishi, kai ma daɗi haka ji. Yanzu haka nan da nake da zamne, in ni zo, in ni ga lokacin ina gani, in ni ga yaron da na koya ma ya bi ya huce cikin mota, sai a ce, ya ce ba ka gane wancan, ai wane ne. Wani wane. A wai shi ne, ai shi ne ministre de la culture. A'a, ai shi ne ministre de l'agriculture. A'a, ai shi ne directeur, ai infirmier na a likita kaza. Daɗi na, daɗin da haka yi. Kai ko sai ka buga riga ɗaya ka buga, ana ce ka ji daɗi. Ka ga yaron da ni sa lakwal can ga can ya zan likita babba. Ya zan babban ma'aikacin gidan waya. Daɗi, daɗi ake ji. Ba wani, akwai wasu za ka sha wasu don da yawa ne. Wannan sun ka zan wani abu. Don ni yawancin waɗanda ni koya ma sun zan wani abu. Kaga yanzu in ka ɗauko nan, ai akwai clinique Tsoho Labo. Directeur ɗin gidan, docteur kin da gidan Tsoho Labo, laboratoire kin nan, na koya mishi. Cikin sojina, waɗansu sari sun yi an taya, waɗansu wasu sun fita da grade kin lieutenant, wasu sun fita da grade, kai har général. Wata rana nan wanga dispensaire na Poudrière, na zo su ƙaiƙan jiki ya dame ni. Sai ni zo, ni ban san ko akwai wani yaro da na sani can ba. Sai ni zo na ce, don Allah, abin gashi. Ashe shi yaron ya gane ni. Sai zo, yau mushe na ne, mushe na ne, mushe na ne. Sai kama ni. Magani kamar me.
Kaga ça c'est un. Mu komo gidan inda kuka communication. Wannan Isuhu Kwado, gobe ku tambaye shi wa ya koya mishi. Musa Bankuku, ku tambaye shi wa ya koya mishi. Akwai su da yawa. Akwai lieutenant na Eaux et Forêts da yawa. Cikin douane ba akwai zancen. Su yanzu haka, yanzu haka zancen ga nake na douane kin nan. Yau ɗaya da shekaran jiya ba su zo nan ba. Ba a kwana 3 ba su wulgo nan ba. Suna nan su biyu suke yi. Akwai masu, dan kun ji yadda a kama sunan, ni ko ban so in kama suna ba, mais dole in kama suna. Akwai wanda ana ce mishi Hamani Jori. Hamani Jori, shi Zinder na koya mishi. Ba a kwana 3 ba kewayo nan ba. Hamani Jori. Akwai Abdu Yoba. Yanzu ga gidan shi nan ba nesa gare ba. Ba a kwana bai wulgo nan ba. In bai yi kira ba, ko shi aiko ɗiyan shi. In nace shi aiko ɗiyan shi, kuna ganin déjà ce que ça veut dire. To abin da manta kaga da muka zo wurin certificat nan, suna nan yanzu sare sare da ransu. Duk da muka kai su sai ka an ce kai, ai École Canada ta yi bugu, ça veut dire an samu un bon résultat. Ça, on peut pas oublier. École Canada ta yi bugu, ta samu un bon résultat. Kuma ba nan ɗaya ba, duk inda dai ni bi dai ni, inda dai ni enseigner, kana ji an ce a da mushe wane ya biyo nan, vraiment an samu un bon résultat. Kai akwai l'école inda ni ta shekara wajen 4 suna yi, ana présenter candidat, ko guda ba a samu certificat. Ko guda fa, shekara 4, shekara 5, shekara na bin shekara, shekara na bin shekara, suna présenter mais ba su samu. Da aka kai ni can ƙauye ne aka kai ni. To mutanen gari su kai mu dai l'école ma ko da rufe ta za a yi ma, ba mu ga amfani ta har yau ko guda. 'Yan nan ne ni cewa 'yan nan, 'yan nan. To effectivement babu da yawa, yaro 14 élèves ne garan dans la classe, 'yan CM2 dai. Na kama. Muna yi, muna yi. Shekarar da ba ya ba longtemps. Shekarar da ya zo aka, ni bin nan ma, parce que ni an tura ni Gouré wurin surveillance.
Masu kallon mu da sauraron mu, a nan ne muka kawo ƙarshen hirar tamu a yau tare da gwanin namu Yaji Dogo. Kun dai ji bayani akan abin da ya shafi karatu. Sai ku tarbe mu a zagaye na biyu insha Allah akan wannan tasha tamu ta Nazari TV. Ku ci gaba da kallon tashar Nazari TV akan Facebook da kuma YouTube. Nazari TV, hasken al'umma.